Wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda sanarwa ta gabata, a yau gamayyar kafafen yaɗa labaran da ke nan jihar Kano, musamman Rahama Radio da Rahama TV da Freedom Radio da Salisu Baffayo yake wakilta, sai Express Radio da Idris Muhammad Abdu yake wakilta. Akwai kuma Mass TV wadda za a iya kallon mu kai tsaye a shafukan sada zumunta, musamman na Facebook. Shiri ne na musamman za mu kawo muku tare da tsohon mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan harkokin ƙasa, kuma tsohon wakilin ƙananan hukumomin Takai da Sumaila a zauren majalisar tarayyar ƙasa, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, wanda za mu kwashe kimanin sa'a guda muna tattaunawa da shi domin ya yi mana taza da tsifa, musamman irin rawar da suka taka wajen kafa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa shekaru 7 da suka gabata. Abdullahi Muhammad Wali ni zan yi wa waɗannan abokan aiki na warki a cikin wannan shiri. Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, a madadin hukumomin kafafen yaɗa labaran nan da masu kallon mu da masu sauraron mu ne maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum.
To, masu sauraron mu, kamar yadda na ayyana a shimfiɗa ta, an san irin gudunmawa da rawar da shi Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR ya taka tun daga lokacin da al'umma, musamman wasu daga cikin al'ummar ƙasa, suka gaji da irin jagorancin da gwamnatin da ta gabata a 2015 take yi wa al'umma, suka ga suna da buƙatar canji. Yana daga cikin mutanen da suka kai gwauro suka kai mari wajen ganin an ƙirƙiri ita wannan jam'iyya ta APC, wanda a halin yanzu ita take mulkin al'ummar ƙasar nan. Kamar yadda na faɗa, ita jam'iyyar APC nan tun 2013 aka fara fafutukar ya za a yi a kafa ta domin wanzar da canjin da suka yi wa al'ummar ƙasa alkawari. Jam'iyyar APC gashi har zuwa wannan lokaci na 2020 ita take jagorancin al'ummar ƙasar nan, kuma nan da shekara 2 ko ɗaya da wani abu tambari za a buga mabukata su fara motsi na 2023. Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, na san al'umma masu sauraron mu da kallon mu za su so su ji wani faɗi tashi aka yi wajen kafa ita jam'iyyar APC, kuma wace irin rawa ta taka zuwa yanzu nan da muke ciki. In ka shirya, sai in ce kai tsaye gare ka.
To, a'udhu billahi minal shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadu ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man walahu bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. To, assalamu alaikum yan uwa masu kallon mu da sauraro, da ku yan uwa na kafafen yaɗa labarai daban-daban wanda muka haɗu a wannan wuri don tattauna abubuwa da suka shafi al'amuran rayuwar al'umma, musamman yadda ake shugabanci ko da wakilci a Najeriya a ƙarƙashin ita wannan jam'iyya tamu ta APC, wacce Allah cikin ikonsa yau shekara 7 da samun rijistar ta. An fara shirye-shirye, amma dai shekara 7 da samun wannan rajista na ita wannan jam'iyya. To kafin haka ina so na yi amfani da wannan dama na yi wa mutane barka da sallah da ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana ƙarshen wannan shekara lafiya, duk da Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarrabi al'ummar duniya da jarrabawa ta tsoro da rashin lafiya da karyewar tattali da sauransu. Ala ayyi halin dai mun gode ma Allah, shi ya san dalilin da ya haka. Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana mafita. Kuma ina yi wa juna barka da wannan saukowa daga babbar idi da kuma babban rashi da Allah ya kaddara mana na rashin haɗuwa kamar yadda ya kamata a ce an haɗu a filin Alfa an roƙi Allah gafara da sauƙi akan abubuwa da yake faruwa a duniya. Wannan babbar asara ce wanda wannan larura ta janyo mana. Allah ya bamu ladan haƙurin da muka yi da sauransu gabaki ɗaya.
To a gurguje a gurguje, kamar yadda ka ce, a wannan hira abin da ya janyo ta, gidan rediyon Freedom ƙarƙashin jagorancin shi Malam Baffayo, wani karatun baya da suka yi mana na yanda suka ja hankali cewa yau wannan jam'iyya tamu shekara 7 da kafa ta, kuma suka ɗauko muryata bayan an kafa wannan jam'iyya suka sa, ko kuma bayan an ba mu rijista a matsayin shekara 7 ɗin, wanda wata hira da muka yi da Ibrahim Ɗan Ƙwarano a wannan lokacin, wasa-wasa yau shekara 7 har an yi zaɓe sau biyu, zaɓen ƙasa sau biyu. Wannan babban al'amari ne. To kamar yadda muka yi shawara da ku da sauran waɗanda muke wannan harka da su, nake ganin ya zama mana wajibi mu yi karatun baya akan yadda wannan al'amari ya faru, domin duk al'ummar da ba ta da tarihi ko kuma dukkanin abin da ba za a iya tuna baya ba, to ba za a iya tuna gyara gobe ba. Sautari mutanen da suke ta rubuce-rubuce ko maganganu a kafafen yada labaru, ko dai na gidajen rediyo ne ko talabijin ne ko jarida ne ko kuma kafafen sada zumunta ne, in ka ɗauki wannan shekara 7 ɗin, to lokacin ba ma su damu da abin da ke faruwa ba, sun manta dalilan da ya sa aka yi ta ɗin, ko kuma da yawansu ma suna makaranta sakandare har sun gama, yanzu sun gama digiri, sun gama NYSC, sun shiga sabuwar rayuwa, kuma suna sa baki a cikin al'amuran ƙasarsu, suna zaton samun daidai a al'amuran ƙasarsu, duk da ya kamata a ce sun samu cikakken dalili da sanadi da muka kawo kanmu a yanda muka kawo kan namu. Haka wasu kuma wanda ba su iya sani ba, za ka ga sun tashi sun yi suka ko sun yi magana ko wadda ba ta da dalilin yin natan, za ka iya cewa rashin sani ne. To ya zama wajibi ga mutane waɗanda aka yi waccan gwagwarmaya da su, su fito su sake yi wa mutane jawabi domin mutane su san wannan abu ba cikin sauƙi aka yi shi ba. Alhamdulillahi. A taƙaice abin da nake so dai na ce, ita wannan jam'iyya ta APC gaskiya ne an mata rajista shekara 10 a shekara 7 da suka fice a 2013, amma ba za ka ce a lokacin aka fara ko aka ƙirƙiri maganar nata ba. An ta yin ƙoƙari, Allah bai yi ba har zuwa wannan lokaci Allah ya datar da abin da ya faru. Kafin haka, a sanin kowa ne cewa tun da dimokuraɗiyya ta dawo a 1998 zuwa da 99 aka ba da mulki, aka yi zaɓuɓɓuka, aka zaɓi jam'iyyar PDP, shugaba Obasanjo ya shigo. To kafin wannan lokaci ita kanta dawowar dimokuraɗiyyar akwai dalilin dawowarta. Me dalilin dawowar dimokuraɗiyyar nan a wannan lokaci da zaɓen Obasanjo da zaɓen PDP ɗin da APP da aka yi da kuma AD Alliance ɗin da suka yi, ma'ana haɗuwar da suka yi, aka yi ungulu da kan zabo, Olu Falae ya tsaya takara a jam'iyyar ANPP, amma ɗan jam'iyyar AD ne, shi kuma Shinkafi ya yi masa mataimaki, ɗan jam'iyyar ANPP, amma aka yi amfani da platform ɗin APP. Duk wayannan abubuwa suna da dalili. Dalilin su shine soja ya daɗe ana so a kori soja, a dawo da mulki hannun al'umma. Da wasu mutane suka yi gungu wanda a sanadin haka suka haɗu da wahala, suka shiga kurkuku. Mutane ba za ka iya cewa ka manta da ƙoƙarin mutane irin su Alhaji Muhammadu Abubakar Lemu ba, irin su Chief Alex Ekwueme, irin su Malam Adamu Ciroma, da mutane irin su Chief Solomon Lar. Kuma a nan Kano ba za ka iya mantawa da gudunmawa da tasiri da mutane suka bayar na rayuwarsu irin su Malam Abdulkarimu Ɗayyabu da rundunarsa ta adalci da kuma jam'iyyar AD da ya shiga. Gwagwarmayar da suka yi a wannan lokacin ta sa soja suka kori soja har soja iya da tukunna ya ba da mulki a wannan lokaci bayan an biyo process. Allah ya kawo Salamu Abubakar, aka yi tsare-tsaren kafa jam'iyyu, aka yi jam'iyyu mutane na kansu. To ɗaya daga cikin dalili da jam'iyyar PDP ta zaɓi slogan ɗinta ta ce "Power to the people", ma'ana dawowa da dama hannun mutane. Ta zaɓa haka. A gabanmu aka yi littafin da aka rubuta a Abuja na waɗanda suka shiga babban ɗakin taron da aka raɗa wa PDP suna daga jihohin Najeriya guda 36 haɗe da Abuja. Allah cikin ikonsa, in ka duba na Kano da sunana a ciki. Saboda haka duk lakcar da aka yi muna gurin aka yi ta, da mu aka yi. A jiha mun taka rawa wajen yin shugabancinta na ƙananan hukumomi da jiha. Abin da nake so na ce ma, bayan an yi dimokuraɗiyya An yi zaɓe, shi kansa zaɓen da aka yi, an yi zaɓen ne domin a biya wata buƙata. Me biyan buƙatar? Mutanen arewacin Najeriya sun yarda cewa an sokewa Abiola zaɓensa bayan ana ganin ya ci zaɓe, me zai kawo zaman lafiya? Aka ɗauka aka bama Obasanjo. Za ka iya cewa aka bashi domin yankinsa gaba ɗaya ba su zaɓe shi ba. Jam'iyyun guda uku ne waɗanda suka shiga zaɓen a wannan lokacin har suka iya tsaye da ɗan takara. Ita AD ma bata iya tsaye da ɗan takara ba, amma dai ita jam'iyyar PDP ta samu amincewar manyan 'yan siyasa da suka yi rigima da gwamnatin soja ta wannan lokaci. Misali, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, irin Alhaji Sule Lamido daga nan Jigawa, irin Malam Adamu Ciroma daga Yobe, irin su Solomon Lar ɗin suka haɗu suka kira kansu tun daga G8 suka tafi G14 suka tafi G37 dai suka samar da abin da ake ce ma jam'iyyar PDP ɗin, suka yi gungu. To kuma wasu daga gefe suka shiga suka kawo shi shugaba Obasanjo a matsayin wanda ake ganin zai zo ya haɗe kan ƙasa, ya gyara ɓarnar da aka yi, ya ɗora Najeriya akan tafarki ingantacce kamar yadda aka samu a Afirka ta Kudu, South Africa, bayan sakin Mandela. To tun da Obasanjo ya shigo da wannan zato, 'yan arewa suka fita suka zaɓe shi, al'ummarsa ba su zaɓe shi ba. To ana zaɓarsa shekara ɗaya biyu sai aka fara haɗuwa da saɓani. Abin da su 'yan siyasa da 'yan ƙasa suke zaton samu daga wajen gwamnatin Obasanjo ba su same shi ba. Maganar haɗin kai, suka ringa zargin mutumin nan yana da wani abu a cikin zuciyarsa, domin ya ɗauko mutane irin su Chief Bola Ige, irin su Chief Ezeife daga jihar Anambra, wanda ya yi suna a wajen siyasar ƙabilanci, zagin arewacin Najeriya da Hausawa. Aka naɗa su a matsayi wanda suka ringa yin maganganu na tashin hankali. Wannan ya sa a wajen shekara ta 2001 zuwa 2002 har wasu daga cikin ita jam'iyyar PDP ɗin suka ɓalle, suka yi ƙoƙarin yin sabbin jam'iyyunsu. Duk da jam'iyyun ba su samu tasiri ba, daga ƙarshe mafiya rinjayensu suka haɗu da jam'iyyar APP, aka tashi sabuwar jam'iyyar ANPP. Amma dai akwai a cikin zukatan mutane cewa abin da ake so a bayar na dimokuraɗiyya, Obasanjo ya kasa ba da shi, ko kuma gwamnatin PDP ta kasa ba da shi. Saboda haka damuwa ta fara shiga zukatan mutane. Ana tafiya aka zo har zaɓen 2003, zaɓen wanda ya zo shi da wani irin siga. Su mutanen arewacin Najeriya sun gama ƙididdiga, sun ga irin yadda ake tafi da mulki, suna ganin akwai gyara, wanda ta sa mutane wanda ba ruwansu ma da harkar siyasa suka shigo harkar siyasa. Mutane irin su shugaba Muhammadu Buhari ya shigo ya ta shan ƙalubale, amma dai Allah cikin ikonsa ya shiga jam'iyyar adawa ta ANPP, ya kuma haɗu da sauran mutane da suka shigo daga wata jam'iyyar kamar Chuba Okadigbo, wanda ya tsaya takarar shugabancin ƙasa a cikin jam'iyyar ANPP ɗin ma, kuma shi shugaban majalisar dattijai ne wanda aka cire shi, kuma ɗan siyasa ne, tsohon mai baiwa shugaba Shagari a jamhuriya ta biyu shawara ne, ƙwararre ne a nazarin siyasa a jami'ar tun daga America har zuwa Najeriya, jami'ar ƙasa ta America, ya zama mataimakin Chuba Okadigbo. To abin da ya tada hankali wanda ba za ka raba shi da wannan maganar da muke na kafa jam'iyyar APC ba, shine yanayin zaɓen da aka yi 2003, zaɓen da muka shiga. Wato zaɓe ne wanda ya tada hankalin duniya, har hukumomi na dimokuraɗiyya da cibiyoyin dimokuraɗiyya na duniya suka yarda cewa wannan zaɓen ba a yi adalci ba, wanda shi shugaba Buhari ya faɗi kenan. Ya fi samun rinjayen ƙuri'unsa daga nan arewacin Najeriya, kudanci an ce ya faɗi. Duk da zaɓen da aka yi a kudancin Najeriya na Yarabawa a zaɓen shugaban ƙasa, sun yarda cewa yanzu ɗansu yana yi, suka tafi suka zaɓe shi. Amma dai a zaɓen gwamnoni sun yi kukan cewa an yi musu maguɗi. Lagos kawai ita jam'iyyar adawa ta AD ta tsira da ita, Bola Tinubu kenan. Haka kuma kamar jihar Anambra, ita ma zaɓen gabaki ɗaya kafin 12 na rana an faɗi sakamakon ma, wanda ya kawo Chris Ngige, wanda wasu na hannun daman shugaban ƙasa Andy Uba da Andy Uba, wanda shi Andy Uba SSA ne domestic na shugaba Obasanjo, da kuma ƙaninsa Chris Uba suka rubuta sakamakon.
Wanda kotu ma daga baya ta ƙwace domin ba ma alamar ci. A wannan lokaci a jihar Abia nan ma an fafata, kusan ANPP sai da ta kusa cin zaɓen. Shugaban marasa rinjayen nan da yake majalisar dattijai na tarayya, yana mataimakin Kalu Orji, shi ya tsaya wa jam'iyyar ANPP zaɓe a wannan lokacin 2003. Zone ɗinsa sun ciyo zaɓen. Akwai wani sanata wanda ya ci zaɓe, Don Imo, ya ci zaɓe, an faɗa fa ya ci zaɓe, har an ba shi certificate. Aka zo aka sake rubuta wani certificate ɗin, aka ba ma wani, aka ba Wabara, saboda Obasanjo yana so Wabaran ya zo ya zama shugaban majalisar dattijai. Wannan ya tada hankalin siyasa, ya tada hankalin dimokuraɗiyya. An ta surutu, aka je aka ta samun court order, wannan ta faɗa, wannan su faɗa, wannan su faɗa. Daga ƙarshe dai abubuwa suka zo suka lalace, ya sa 'yan adawa da muryoyi. Mu kuma nan arewacin Najeriya, kamar jihar Kano, an yi zaɓe wanda ake ganin an zaɓi ya yi daidai da tunanin mutane. Jam'iyya da take da mulki ta faɗi, jam'iyyar PDP kenan. A kusan mu 14 a ciki, a zaɓen farko muka ciyo zaɓen House of Rep, muka ci sanatoci guda biyu a jam'iyyar adawa, amma muka faɗi 10, House of Rep 10. Aka zo zaɓen gwamna kuma, Allah cikin ikonsa Malam Ibrahim Shekarau ya samu nasara, kuma ba tare da tada hankali ba. Nan ma aka sake samun nasara. Shi gwamnan da yake kai ya yadda ya miƙa mulkin, ya ɗebi ya fakin kayansa ya bar gari. Wannan nasarar dimokuraɗiyya ce. Mutane wanda ba sa cikin gwamnati su ce ba sa so, suna son canji, a bar su su yi canjin, su sa gwamnan da suke so. Gwamnan da yake kai kuma ya girmama al'umma, ya gode musu, ya yi godiya, ya tattara ya nasa ya nasa, ya koma gefe ya yi saƙon fatan alkhairi. Wannan nasara ce a cikin dimokuraɗiyya. To Allah ya sa lokacin muka shiga, tunda muka shiga ake ta adawa, ake ta gwagwarmaya. Shekara 4 nan mun yi ta ba cikin jin daɗi ba. Obasanjo ya matsa, 'yan arewa sun matsa da kuka cewa yadda ake mulki akwai zalunci, an danna arewa, an danna arewa ɗaukar aiki, an danna arewa rabon mukamai, an danna arewa a ayyukan yau da gobe, an danna arewa a harkar soja, an danna arewa ko me. Wannan shekara 4n nan a haka muka yi ta. Uwa uba ma muna cikin yi haka kawai ya fito da magana zai zarce. Bai tsaya akan zai zarce ba, jam'iyyarsa ta PDP sai da ya kakkaɓa hannun wanda suka gina ta. Irin in ka tafi Adamawa, sai da aka ƙwace ta daga hannun masu ita, misali Atiku Abubakar, su Boni Haruna. Aka yi abin da ake ce ma registration, aka sake registration, ya zama ba a yi musu rijista a cikin jam'iyyar ba. In ka zo Bauchi, irin su Bello Kirfi, Kano irin su Rimi, Katsina haka su Lawal Kaita, wanda su ne initial mutane da suka haifi jam'iyyar, aka kakkaɓa hannunsa saboda yana son 2007 ya ɗora wanda yake so ko kuma shi ya zarce. Da su na cikin PDP ɗin, da mu da muke cikin jam'iyyar ANPP, da kuma mu a majalisar ƙasa, muka tsaya tsayin daka, aka haɗa ƙarfi da ƙarfe muka yaƙi Obasanjo. Allah cikin ikonsa aka hana Obasanjo zarcewa. Abu ne da ba a yi shi da daɗi ba, mun sha tear gas, an yi bala'i da kada Allah ya sake maimaita mana. An rusa wasu kasuwancinsu, an ɗaura wasu, an kai wasu gidan yari, an yi abubuwa da dama. Irin mutane irin Sarkin Gwandu Haruna Jakolo, a lokacin ne aka cire shi, abubuwa da dama. Amma dai Allah cikin ikonsa muka tsaya tsayin daka, ba mu bar Obasanjo ya lalata kundin tsarin mulkin ƙasa ba, wanda ya taho da ƙwaƙƙwarar manufofi guda uku. Manufa ta farko shine a gyara kundin tsarin mulki ya miƙe, domin ya yi team a ƙarƙashin wani ministansa a wannan lokaci, sun je Kamaru, sun kallo inda aka yi wannan shugaban ƙasar Kamaru ya miƙe, yake zama, ya zama shugaban ƙasar dindindin. Ya ƙwace jam'iyya, ya raba kan ƙasar gida biyu, ya danna arewacin Najeriya, ya kawo siyasar addini, ya kawo siyasar ƙabilanci, ya kawo siyasar yare, ya ƙirƙiri hukumomi na hana cin hanci da rashawa da ɗa'ar ma'aikata, ta yadda ake kama mutane a ɗaure babu gaira babu dalili. Sun je sun yi nazari, sun zo sun fara aiwatar da wannan nazarin a Najeriya. Allah cikin ikonsu, 'yan adawa gaba ɗaya muka haɗa kanmu aka yaƙe su. A lokacin nan su Bola Tinubu suna AD, mu muna ANPP, Kalu Orji yana APGA, Haka da ɗaiɗaiku muka haɗu. Allah cikin ikonsa sai da aka hana Obasanjo yin abin da yake so a wannan zaɓe. Amma dai tunda jam'iyyar PDP tana hannunsa, ya samu sa'a na ɗora ɗan takarar shugaban ƙasar da yake so. Allah cikin ikonsa kuma ɗan takarar shugaban ƙasar da ya ɗora ba shi da cikakkiyar lafiya, wanda Allah shi ne yake jarrabar ɗan adam kuma da wannan bayar da za ka iya yi. A lokacin da ya ɗora shin, saboda jam'iyyar tana hannunsa, abubuwa suka zo sunan ma suka sake rikicewa. Allah ya sa shi kuma shugaban ƙasar yana shigowa, saboda irin yadda aka zaɓe shi, duniya gaba ɗaya ta ya Allah wadai da yadda aka yi zaɓen 2007. An kira gagarumar zanga-zanga. Majalisa muna shirin komawa. Ken Nnamani nan wanda muke kwamitin Ondo da shi, shugabana wanda nake masa sakatare, shine Senate President. Obasanjo yana jin tsoro kar a dawo majalisa ranar Talata, kaman ana ƙoƙarin mu haɗu a majalisa a ce an kori gwamnati, an interim government, kawai a zo a sake zaɓe don ƙasar tana neman rikicewa. Ya sauri ya faɗi sakamakon zaɓen da ba a ma gama tattara shi ba, aka faɗe shi. Wannan ya tada hankalin Najeriya. Amma duk tunda dimokuraɗiyya ake bi, dimokuraɗiyya ake yi, shi shugaban ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan lokaci, shugaba Muhammadu Buhari, haka shi ma Ojukwu, suka yadda su tafi kotu. Aka je kotu, aka daɗe a kotu. A ƙarshe kotu ta zo ta yi hukunci. Mutum uku suka zo su suka ce zaɓe bai yi ba, a rushe shi. Mutum uku suka ce su ma sun yarda cewa ba a bi ƙa'idojin zaɓe ba, amma rushe zaɓe zai janyo fitina. Sai aka ce mutum ɗaya ne zai daidaita. Mutum ɗaya ya jefa ƙuri'a, aka ce jam'iyyar ANPP ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari bata ci ba. Nan ma aka zo, shi shugaban ƙasa da ya shigo na wannan lokaci, Malam Umar Yar'adua, Allah ya gafarta masa, da kansa iya da cewa zaɓe ba a yi daidai ba, kuma ba daidai ake yin zaɓe a Najeriya ba, an cuci al'umma, ba a yi, a zo dai a haɗu a sake sabon tsari. Wannan yasa aka fara samun matsala. Mu mun yarda da maganar sa, muka je muka yarda cewa to mu zo a haɗu a sake sabon tsarin. Muka yarda. Wanda ɗaya daga cikin abin da yake burge ni da shi shugaba Yar'adua a wannan lokaci, Allah ya gafarta masa, shine bai daɗe da zama shugaban ƙasar nan ba, ya gaggana da mutane nan irin su ɗan masanin Kano, ƙungiyarsu, Allah ya gafarta masa, da dattawa na ƙasa da na ƙasar Yarabawa da na ƙasar Inyamurai. Ya yi maganganu da ƙasashen duniya da sauransu. Ya gama tattara duk sakamakon da zai tattara. Wato wannan abin yana da matuƙar mahimmanci 'yan Najeriya su san shi. Rana guda ya ba da invitation, aka kira mu, mu shugabannin majalisa daga House of Rep mutum 10, speaker zuwa na ƙasa, majalisar dattijai daga Senate President zuwa na ƙasa, 20 kenan daga ɓangaren majalisa. Ɓangaren shari'a ya kirawo justice na Supreme Court da kuma babban mai shari'a da kuma shugaban da ministan shari'a. A ministocinsa ya kirawo ministan tsaro, ya kirawo ministan, dama na faɗi ministan shari'a, ya kirawo sakataren gwamnatin tarayya, ya kirawo shugaban ma'aikata, ya kuma kirawo shugaban soja na sama da na ƙasa da na ruwa da shugaban 'yan sanda da darakta na SS. Ya kuma kirawo shugaban wannan sojojin gaba ɗaya. Ya kirawo gwamnoni guda 36. Ina ganin in ma na manta ɓangaren da ban faɗa ba, ɗan kaɗan ne. Muka haɗu ga baki ɗayanmu a babban ɗakin taro na Presidential Villa. Sai da ba kuma wanda ya san dalilan da ya sa president ya kira wannan taron. Allah ya sa mafiya rinjayen waɗanda aka kira wannan taron za su iya tunawa, ni ina ciki. Ya ce bayan an buɗe taro da addu'a, ya ce duk kowa orderly ɗinsa yi waje. Aka karanta sunan waɗanda aka kira, wanda duk ba shi ya yi waje. Baba Gana Kingibe yana sakataren gwamnati. Ita shi ya ce shugaban ƙasa shi ya kirawo wannan taro, saboda haka shugaban ƙasa shi zai faɗi dalilin taro. Aka rufo ƙofa, aka kashe waya, dama babu dama ma waya ta yiwu a gurin. Ya ce to abin da ya sa ya yi wannan kiran, yana zaton yanzu nan haka da muka haɗu a nan gurin, idan an ce Najeriya ta haɗu, yana ganin kaman babu wani mutum a waje. Aka ce gaskiya ne. Ina ganin alhakin Najeriya yanzu a wuyan me yake, gyaranta a wuyan me yake. Duk yawa wayannan maganganun kowa ya ce ya yarda, in mun yarda mu gyara, za mu gyara. Ce eh, ce to yana so ya yi tambaya a nan.
Mun yadda ƙasar nan daidai take tafiya? Kowa ya ce bai yadda ba. Inda wanda iya yadda cewa daidai ake tafiya ya ɗaga hannu kuma ya yi jawabi. Kowa ya yadda ba daidai ake tafiya ba. Allah cikin ikonsa ya ba da misali. Ya ce ya zauna da ɗan masanin Kano wanda ya ce abokin mahaifinsa ne, yana girmama shi. Ya tambaye shi, sun tattauna akan ƙasar nan, gagganawa da ya yi da mutane. Ɗan masani ya gaya masa rahoton da aka kawo na 1961 development plan, wanda aka ɗauko hayar consultant daga duniya suka zo suka tsara wa Najeriya plan na shekara 50, wanda 1961, wanda abinda suka tsara shine to 2011 Najeriya za ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya guda uku: India, Pakistan da Najeriya. Shi saboda haka muka yi ma'aikatu duk gaba ɗaya iri ɗaya, iri-iri ɗaya. Ma'aikatar tsaronmu, masu masana'antar tsaro wanda za su yi bindigogi da kayan yaƙi, mun yi tare da su. Mun yi ma'aikatar jiragen sama tare da su. Mun yi me, mun yi me, mun yi me tare da su. Ya ce tattaunawa da suka yi da ɗan masanin Kano, mu har zuwa yanzu ba ma iya yin ƙaramar bindiga, amma su waɗannan mutanen da ake magana har drone suna yi, jirgi mara matuki, suna yin jirage, suna me, suna me. Aka dai yadda to za a gyara. Daga nan ya zo shi da tsari na kwamitin OS wanda zai gyara harkar zaɓe, ya ba da shawarwari. Allah ya sa haddasa Attahiru Jega a cikin wannan kwamiti. Ana cikin yi, Allah ya takaita kwanan Umaru, Allah ya ɗauki ransa. Amma dai Allah ya sa shi shugaba Goodluck da ya hau ya yadda cewa a ci gaba da wannan comprehensive electoral reform din, gyaran da za a yi na kundin tsarin mulki a tsarin zaɓe. A taƙaice dai so nake na nuna maka cewa ita jam'iyyar APC ba a yi ta don jin daɗi ba, yin ta aka yi don damuwar da ta yi yawa a ƙasa. Mutane sun yi kuka, mummunan zaɓe da ake yi, zaɓen cikin gida ka ci baka ci ba, zaɓen waje, maganar cin hanci da rashawa, maganar take haƙƙin bil'adama, maganar tashin hankali a gurare da dama. Aka ce a zo a yi jam'iyya wacce za ta dawo da damar mutane hannun mutane. Abu na farko da ya fara damun su wanda za ka yi wa ɗan ƙasa shine ka ba shi dama ya zaɓa abin da yake so. Zancen tattalin arziki a ƙasashe masu tasowa hira ne, abu ne mai wahala, amma daga inda za a fara shine ka bar 'yan ƙasa su zaɓi abin da suke so, ka ba su wannan damar. Wannan shine alkawari na farko tsakanin jam'iyyar APC da mutane. To da muka zo jam'iyyunmu kamar jam'iyyar ANPP da AC da CPC, wadda CPC kuka ne da mutanen wasu jam'iyyar ANPP suka yi, suka fice suka kafa ta don ganin ba daidai ake yi ba, su ma za su je su yi ƙoƙarin yin daidai. A tsakaninmu 'yan uwanmu ne aka samu saɓani, suka kafa ta 2011. Duk da ta haɗu da rigingimu bata iya samun kaiwa ga nasara ba. Muka ce mu sake haɗuwa. To ya za mu yi haɗuwar nan? Aka ba da tsare-tsare. Mu muka tafi Zamfara, ANPP kenan. Ina cikin kwamitin koli da muka tafi Zamfara, muka yi tsari muka yadda za a samar da ita jam'iyyar APC. Muka taho, wasu suka tafi Abuja, wasu suka tafi Lagos. Kowanne suka je suka yi manyan tarurrukan su. Muka yadda cewa za mu yi maja. Aka kafa kuma mutane kusan mutum 20 da wani abu daga kowace jam'iyyar. Allah ya sa ina ciki jam'iyyar da aka kafa, akan mu je mu zauna. Sai da muka zauna muka yi wajen wata 8 muna tattaunawa, babu wanda yake ba mu allowance ɗin ko ₦10. Za mu kafa wa 'yan ƙasa jam'iyya wacce za ta ba yi 'yancin kansu, su zaɓi abin da suke so, lakcarori su daina yajin aiki, 'yan ƙasa a gyara albashi, a gyara tsaron ƙasa, a yi meye, abubuwa sun lalace, ana kashe mutane ba iyaka, gwamnati tana nuna babu ruwanta, kawai Najeriya tana neman zama ta mai ƙarfi. Ya za a yi a samu wata jam'iyya wadda kowa da kowa zai shigo ciki, a zo a haɗu a kafa ta a kan fila ta adalci da daidaito da girmama juna? Sai da muka yi wata 8 ana ta tattaunawa. Allah cikin ikonsa, a ƙarƙashin jagorancin mutum uku, biyu, ɗaya Allah ya masa rasuwa, Malam Garba Gadi daga Bauchi, tsohon mataimakin gwamnan jihar Bauchi. Shi ma ba ƙaramin bala'i ya gani na wannan dimokuraɗiyya ba. An cire shi daga deputy gwamna, kotu ta ce a mai da shi, an ki mai da shi. Shi yake wakiltar CPC. Akwai kuma Chief Tom Ikimi daga ACN, kowa ya san shi, tsohon shugaban jam'iyyar NRC ne, ɗan gwagwarmaya.
Sai kuma Malam Ibrahim Shekarau daga jam'iyyar ANPP, gwamnan Kano. Haka suka zauna suka jagorance mu tsawon lokaci, sai da muka samar da ita wannan jam'iyyar. Ba wani ne yake bamu allowance ba, ba kuma a hotel muke meeting din ba, a gidan Tom Ikimi aka yi meeting din aka gama. Kuma ban ga wani wanda ya aiko da ₦10 ba. Kowa shi yake ɗaukar nauyin kansa. Kuma aka yi kwamituttuka, a je a yi na yadda za a fitar mata da tsarin mulki da manufofinta. A tsarin mulki an matsa a samar da yanayi wanda duk wanda yake cikin jam'iyyar APC zai yi participating, zai zama part of the process da za a samar da 'yan takara. Duk da akwai tunanin sa Muhammadu Buhari a matsayin ɗan takara, amma dai a bar dama kuma a janye magana karɓa-karɓa, ba zancen kudu da arewa, wanda suka inganta su ne za su fito zaɓe. Haka aka kafa wannan jam'iyya wacce Malam Baffayo kai wannan magana. To wannan shine ya kawo mu har registration. Daga yin registration zuwa gaba, abubuwa sun zo su Allah cikin ikonsa. Sanda muke wannan gwagwarmayar daga cikin jam'iyyar PDP, musamman zaɓenmu da muka yi na 2011 a majalisar ƙasa, wadda zaɓen 2011 kowa ya ga irin tashin hankalin da ya haifar, wato an zubar da jini a arewacin Najeriya, zanga-zanga ta ko'ina da nuna rashin yarda da gwamnati. Muka je muka yi wani project, muka karya tsarin jam'iyyar PDP. APDP suka zo su da nasu, mu ANPP muka zo, CPC suka zo, ACN suka zo, muka haɗu muka zaɓi speaker a wannan lokaci. Wannan ya sake aikawa da saƙo wajen shugabanninmu cewa in fa suka tsaya tsayin daka, za mu iya haɗuwa a tsakaninmu masu ra'ayi ɗaya mu kori jam'iyyar PDP. Don haka zan iya gaya maka, da mu da abokanmu da muka haɗu muka yi wannan gwagwarmaya, mu ne muka fara farkarwa da shugabanninmu cewa za a iya wannan gwagwarmaya, a yi ta a samu nasara. Kuma aka yi, aka samu nasara. To da 'yan ɓangaren jam'iyyar PDP su ma wanda suke da saɓani da Goodluck, ba su yarda da abin da yake yi ba, wanda jihohi irin Kano ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Sokoto ƙarƙashin jagorancin gwamnan Aliyu Wamakko da Aminu Waziri Tambuwal a matsayin sifika, Kwara Bukola Saraki da sauransu, suka haɗu su ma suna tasu gwagwarmayar, suna kuka da rashin adalci da ake yi a ita jam'iyyar PDP ma da ake kuka da ita. Su ma suka zo convention ɗinsu da su Atiku suka balle, aka zo muka sake haɗuwa, aka haɗu. Ina cikin wancan kwamiti na mutum 80 da wani abu da aka yi ita jam'iyyar. Duk tattaunawa da aka yi kuma ko meeting ɗaya ban yi asara ba, da ni aka yi. Allah yana gani, kuma ga shaidu nan suna raye. Aka zo zaɓe, aka zo aka yi NEC na farko ƙarƙashin jagorancin Tom Ikimi, Aminu Bello Masa, ƙarƙashin jagorancin Chief Bisi Akande. Aminu Bello Masarin nan daga Katsina, gwamnan Katsina na yanzu, yana mataimakin shugaba na arewacin Najeriya. NEC, ina ciki, NEC member ne ni. Haka aka zo aka yi zaɓuɓɓuka har aka zo aka yi convention wanda ya haifar da Oyegun. Member ne ni National Convention Committee da ya samar da Oyegun. Amma duk maganar da muke yi fa, ya za a samar da adalci da daidaito, ya za a samar da adalci da daidaito. Tun daga convention da zaɓen jam'iyya mun fara ganin APC ta fara kama hanyar PDP. Mun fara kuka da faɗa, wasu sun ta sukan mu a cikin jam'iyyar. Alhamdulillah, wanda suka soke mu
Tun a zaɓen 2015 kenan.
Tun a zaɓen convention da yadda aka yi shugabancin jam'iyya mun fara kuka. A garin nan na yi hira, na yi kuka, wanda suke cewa lokacin ban kyauta ba suka ringa shiga kafafen yada labarai da gidajen rediyo suna zagi cewa na faɗi magana cewa APC ta kama hanyar rashin adalci. Da yawan su yau ba sa jam'iyyar saboda suna kukan an musu rashin adalci, wanda da adalcin aka yi da ba za su tafi ba.
To amma honorable, a wannan tun da ka yi tariyar baya mun baka kai su kuwa kai zamiya. Kana so ka ce wa masu kallon mu da sauraron mu cewa kenan duk waccan gwagwarmaya da kuka sha
Me kake ci na baka yana, me kake ci na baka yana zuba. Idan mun gama sai ka auna da maganar da na faɗa ma da yanayin da ake faruwa a yanzu, ka auna shi da wancan karatun da na yi ma, ka ga an samu natija, an samu mafita ko ba a samu mafita ba, akwai buƙatar sake ƙoƙari ko babu buƙata. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ka gane ko? A lokacin mutane suka yi ta magana, aka zo aka yi primary election a wannan lokacin, aka yi zaɓuɓɓukan shugabanci, duk mun koka, amma ba kadda za ka iya yi saboda mutanen ƙasa ga baki ɗaya ga yanda suka yi. Kuma lokacin da muka kafa wannan jam'iyyar, barin gaya maka, 'yan ƙasa gaba ɗaya sun yadda sun taho saboda kuka da abin da PDP take yi. Mu tsakani da Allah muka yi, domin baka san me zai faru gobe ba. Abin da malamanmu suke faɗa mana a mumbari wajen sallah, shi muka ringa ji, muka ce muna aiwatarwa a siyasance. Abin da dattawa wanda aka yi da su jiya suka ringa kuka tun daga kan waccan gwagwarmayar ta Rimi har muka kawo wannan lokacin da muka zauna a cikin jam'iyyar APC, muka yi APC, shi muka bi. Abin da muke kallo, tun da muna cikin gwamnati, ba za ka ce mana ba ma cikin gwamnati ba. Za ka iya cewa yara ne mu, za ka iya cewa duk abin da ka ce, amma ba za ka iya ɗauke mana ba mu advantage ɗin cewa a cikin shugabanci muke kuma a cikin majalisar ƙasa muke wannan shugabancin ba. Saboda haka mun san me ake yi wa ƙasar nan, zagon ƙasar da ake yi wa al'ummar mu. Muka zauna muka yi wannan yaƙi, ba irin zagi da ƙalubalen da wannan lokacin ma ba mu sha a garin nan ba, musamman a abokanan tafiyar mu wanda mun haɗu a aƙida, mun haɗu a jam'iyya, mun haɗu a gari, mun haɗu a yan uwantaka, suka rufe idansu suka ringa ci mana mutunci saboda mun ce gashi za mu zauna a cikin wannan jam'iyyar. Kuma mun faɗa cewa ita jam'iyyar fa ba ta da wani bambanci da jam'iyyar PDP, bambancin ta kawai suwaye a cikin wannan jam'iyyar, suwaye a cikin wannan jam'iyyar. Aka ƙi yarda da mu. Yau duk wanda suka yi mana irin waɗannan maganganun, yau ga su a cikin jam'iyyar APC su ma kaso na biyu.
To honorable, wani abu da mai sauraro zai so ya a wannan lokaci shine wannan koke da a yanzu aka samu kai biyu bayan saɓani da aka gani akan wacce gwagwarmaya da aka yi na samar da jam'iyyar.
An samu saɓani?
Misali, ai ana kan ji wasu sukan koka, kai ma ka tabbatar da cewa an ɗan ji wasu maganganu wanda wasu suke ganin kamar kayi abin da ya saba da manufofin ita jam'iyyar APC a wannan lokaci. So wani zai so ya je a ina gizo ya saƙa.
To shine, to a gurguje, wato a zuwa lokacin zaɓen 2015, saboda an matsu a kori Goodluck, wato ita jam'iyyar APC, ina so manyan malaman jami'a da suke tsokaci akan siyasa, misali irin su Dr. Dukawa da manya-manyan profesoci da suke jami'a, su gaya wa mutane ita PAPC a wanne category ta faɗo a types na jam'iyyun siyasa. Ai akwai ideology party, akwai elite party, akwai cadre, akwai menene party. A gani na, mass party ta faɗo, wadda kowa da kowa shiga yake yi cikin jam'iyyar. Ba wai jam'iyya ce da aka kafa ta akan aƙida na manufar jam'iyyar kawai ya za a yi ta kafa gwamnati, bata damu da ingancin wanda zai shigo cikin ta ba. Ita jam'iyyar APC haka take, kuma PDP ba haka take. Domin sanda aka kafa PDP, idan dai ba dan so ake a kori soja kawai ba, da ban ga abin da ya haɗa Malam Adamu Ciroma da Rimi a siyasance za su zauna su yi shawara iri ɗaya ba. Haka a wannan lokacin ma da muka zo aka haɗu, ban ga yadda tsarinmu yake tafiya da tsarin Yariman Bakura a siyasance da tunaninsa da kuma tunanin misali Malam Ibrahim Shekarau sanda muke kafa ta, ban ga yadda aka yi daidai da tunanin Chief Bola Ige ko Segun Osoba ba. Amma tunda so ake kawai a shigo, manufar kawai ya za a kori Jonathan.
Ba manufar ya za a yi.
In ana ganin in an kori Jonathan, ka gane ko, a samar da yanayi. Ai na gaya ma wannan abin da shi ya janyo muka zo muka haɗu: rashin adalci, rashin daidai ɗin zaɓe, rashin meye, rashin meye, rashin meye, duk don haka muka yi shi. To babbar manufar ita ce ana ganin in an kori Jonathan da PDP a wannan lokacin, mu da muke kuka an cutar da mu ko ana cutar da al'umma, za a yi ingantaccen zaɓe, za a daina naɗa sai 'yan gidanka, sai 'yan uwanka, sai wanda yake zuwa kullum ya durƙusa ya gaishe ka, sai wanda in kayi magana zai ce haka nan ne. Ana ganin za a yi ƙoƙari kamar yadda kake da ƙoƙari, to a baka ƙoƙari gwargwadon, ba wai gata ba.
Kuma sai aka gaba haka.
Misali nake gaya maka. Saboda haka an kori Jonathan, da aka zo 2015 kawai ido ya rufe, aka zo aka yi zaɓen a haka. Kowa a yi haƙuri dai, saboda harkar tsaron nan jini yana zuba ba iyaka a Maiduguri da Yobe da Adamawa. In ma ka ce ba za ka yi ba, za a yi blackmailing ɗinka. Ina ji wasu suna yin hira a wannan lokacin. Mu da muka aka ganin kamar an ɓata mana ma a wannan lokacin, mun yi shiru, gani ake yi kamar za mu ci amanar al'ummar mu.
Amma dai mun zauna mun yi jam'iyyar, amma aka yi ta kamfen da jini, aka yi ta kamfen da mutuwa da ake yi, aka yi ta kamfen da addini, aka yi ta kamfen da ayar Allah. Wanda kuma suka ce ba za su yi jam'iyyar APC a wannan lokacin ba, aka ringa ƙoƙarin ɗora musu kaulasan. Tarihi yana nan. Ganin su ma ake yi kafirai, aka bakanta su a wajen mutane, waƙoƙi na cin zarafi iri-iri. Suka ce ra'ayinsu za su yi, suka yi ra'ayinsu. To yau wannan tasa dai aka je aka zaɓi shugaba Muhammadu Buhari. Haka aka yi shekara 4. Allah cikin ikonsa, mun gode ma Allah, ni ina ɗaya daga cikin wanda ya kai tsaye aka naɗa ni a matsayin SSA a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, mai ba da shawara a kan harkar majalisa. Daga yadda na baka labari za ka sani cewa da ni aka yi. Wanda ma zai iya kallon idona ya yi min gori cewa an naɗa na a matsayin SSA, to ya sani cewa ba wai ɗauko na aka yi ina wata jam'iyya ko ban ba shugaba Buhari gudunmawa ba aka naɗa ni. Da lokacin da muka haɗu a antechamber, kowa a gurin zaɓaɓɓu na House of Rep da zaɓaɓɓu na majalisar jiha da gwamna da mataimakinsa, manyan gaba ɗaya muka haɗu, kowa iya da zai goyi bayan mai girma gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Da a lokacin nima a cikin zaɓaɓɓu na yadda na goyi bayan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, to zan zama zaɓaɓɓe, ba abin da nake nema wanda ba za a bani ba. Amma na janyo wa kaina a gurin, na ce Buhari zan yi, kuma na fita na je na ci gaba da yin Buharin. Saboda haka wanda na ji suna rawar bakin rashin kunya an naɗa ni SSA, ya kamata su sani ba kawai zama na yi a gidana saboda yaron wani ne ni ko ina tare da wani aka naɗa ni SSA ba. Kuma ya kamata su sani tare aka naɗa mu da Etta Enang SSA rana guda, yana na Senate, ina na House. Etta Enang shi ya miƙe ya ce a fili ba zai zaɓi shugaba Muhammadu Buhari ba, amma sun yadda za su zaɓi gwamnan jihar su saboda shugaba Muhammadu Buhari ga irinsa ga irinsa. Shi ya fito ya ce wannan mai da suna yan arewa duk rijiyoyin mai, ya fitar da list ɗin ƙarya, suka yi ta rikici da Senate. Mu kuma lokacin muna kare arewan, muna kare Buharin, muna kare martaba. Saboda haka masu ƙoƙarin yi mana gori su sani cewa su je su nemi waɗanda za su yi wa gori. Lokacin magana bai zo ba, kuma a shirye nake zan yi ta. Kowa ya sani lokacin da Buhari ya zo garin nan wace gudunmuwa na bayar, sanda manya suna yara.
Kamar yake.
A shikenan.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, a wannan gaba, tun da dai mai faruwa ta riga ta faru, jami'ar APC an samar da ita, a yanzu ma take mulkin ƙasa, a jihar Kano ma jihar Kano ke jagoranta. Mu kalli jam'iyyar APC a mataki na jihar Kano, musamman canjin shekar siyasa da ake samu tun daga lokacin da aka samar da jam'iyyar APC har zuwa wannan lokaci. An san samu canji, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bari, Malam Ibrahim Shekarau ya bari, tafi tafi yanzu gashi shi ma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PRP, Malam Salihu Sagir Takai, ya bar jam'iyyar PRP ya shigo jam'iyyar ta APC. Ya kake kallon canjin?
To wallahi alhamdulillahi, abinda zan gaya wa mutanen musamman na Kano shine ya kamata su ringa yin afuwa. Musamman mun haɗa a addini, mun haɗa a aƙida, mun haɗa a ƴan uwantaka, mun haɗa a komai da komai. Amma a rufe ido saboda bambancin siyasa a ringa cin mutunci da zagi da ɓatanci. Wannan canje-canjen da ake ya isa mai hankali darasi. Ya isa mai hankali darasi. Malam Ibrahim Shekarau shine ya tsaye da Malam Salihu Sagir takara a 2015, mu ɗauki 15, a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Shi kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kana so ko baka so, shine ya tsayar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje takara a 2015, domin shine shugaban gwamnatin tare ake a wannan lokacin. Yau diya ake. Ga sunan wanda muke tare da su, ba irin yadda ban buga da su ba. Idan a wannan 2015 ɗin nan in an zo za a sauƙi Malam Salihu, ko an je an wannan zagin namu da cin mutunci mu cewa mun ƙi malam, mun yi butulci, mu ba ma mu iya cin zaɓe ba, wani ne ya sa muka ci zaɓe ko menene, duk in ce ku bari da Allah, ba komai. To amma jibiyan da abubuwa suka canza, yau Malam Ibrahim Shekarau yana APC, Salihu daga PDP ya zo PRP, yanzu ya shigo APC. Malam Abdullahi Sani Rogo, ka gane ko, yana PDP, mutumin kirki na gaske.
Yana PDP. Ka gane ko? Yau mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana PDP. Kar ka manta Abdullahi Sani Rogo, zalunci na ƙarshe a 2011 na yana ɗaya daga cikin wanda na fi tausayawa. Gidansa aka ƙone shi ga baki ɗaya. Ba wani shi ba ma siyasar Abuja ko ta Buhari ko ta wani yake yi ba, kawai ta gida ce, saboda yana goyon bayan Malam Salihu ko kuma yana goyon bayan Malam Ibrahim Shekarau. Gidansa sai hotel ya koma da iyalinsa. Yau da an rabu. Saboda haka musamman yara da suke wannan magana social media nan, su zagi wanda suke so, su ci mutuncin wanda suke so. Wani abu da ya ringa ban mamaki a kwanakin nan, na ji wai dan gidan Malam Salihu Sagir ya tafi yana zagin yan gidan Malam, har da sukan Malam Ibrahim Shekarau. Dan gidan Malam Ibrahim Shekarau ya je yana sukan Salihu bayan an yi waccan ta Abdullahi Sani Rogo. Wannan abin yana ban mamaki. Ko ba komai mu alhamdulillahi, gashi nan sanda ana yi sai da na dinga takawa mutanen mu burki da sani na babu wanda ya iya zuwa ya je soki waɗannan mutanen guda uku, ko Malam Ibrahim Shekarau ko Salihu ko Malam Abdullahi Sani Rogo. Amma mu duk batanci ba irin wanda ba a yi mana ba. Don haka ya kamata dai su sani cewa wayannan abubuwa a ringa ɗaukarsu da sauƙi. Muna da inda za mu je, kuma ba wai a Kano ake siyasa a Najeriya ba, ko ina ana siyasa, kuma ko ina muna jin yadda ake yin ta da yadda take tafiya.
To amma wani rabu ka nuna rashin jin daɗi bisa irin yadda abubuwan nan suke faruwa tsakanin magoya bayan da kuma iyayen gida. Wataƙila wani zai yi tunanin duk abubuwan da ake ji wataƙila daga su iyayen gidan nasu ne. Ma'ana idan yau an samu rabuwar gari tsakanin ubangidana da ubangidanka, sai a dinga samun jifan juna da irin waɗannan.
Ba na zaton a wa'annan da na lissafa, ba na zaton, ban taɓa jin Abdullahi Sani Rogo ya je yana suka Malam Ibrahim Shekarau ba.
Amma da za su tsawatar bayan za su iya ci gaba da
Zan iya To da ɗaurin gindin su, ai mu mun faɗa, na gaya maka a nan gidan an yi shiri na siyasa ya fi sau nawa ina sawa a cire shi. Da wanda ya tafi je soki Musa Iliyasu a nan gidan, na gaya masa, kai, kar ka ƙara shiga harkar mu, ba ma tare da kai. Ka san sanda muke tare da shi ATS a secondary school muna sa gajeren wando. In gobe ina neman gudunmuwa, gudunmuwa da zai ban zaka iya bani ita? Ai ga su nan, wani fitaccen ɗan gidana ne ya je kama sunayen wayannan. Saboda haka wayannan abubuwa na Kano sun kai wani level. Kuma kwanaki da na faɗi maganar aka zo aka ringa suka na akan na faɗe ta cewa me bambancin APC da PDP. Na faɗi APC, wannan APC, wannan ba C a sunanta, wannan ba D a sunanta, wa dai shine bambancin ba kenan. Yanzu ma zan ƙara ma kawai bambancin APC da PDP. In ka ji mutum yana cewa yanzu da bambanci, to yanzu ne ya ɗan fi samun karɓar wani abu ko yana kan matsayi da baya kai. Shine bambancin, da ka fi samu ko kuma yanzu ka fi samu. To sai ka ringa cewa waccan tafi wannan. Amma dai ya ake, aina ake neman mutumin kirki da zai taimaka mutane su fita daga halin da suke ciki? Kai dai ka san abubuwa ba daidai suke mana ba.
To da Ka zo wannan gabar, sakatare ne ke kamar yadda ka faɗa a baya na kwamitin sasanta.
Ci gaba. Yanzu.
Eh.
Yawwa, har yanzu.
Jam'iyyar APC a jihar Edo. Ga zaɓen gwamna da har ila yau a jihar Ondo. Ga kuma irin bayanan da ka koro na tafiyar da ake wadda kuke ganin an sauka daga layin da ya kamata. Kana kallon za ku iya sulhunta magoya bayan jam'iyyar da har ma za ku iya
To alhamdulillah, wato abin da na fahimta a jihar Edo, bayan mun zauna mun ɗauki sati 2 muna ta gayyatar masu ruwa da tsaki, muna jin bahasi da dalilai da halin da ake ciki, da kuma tafiyar da muka yi jihar Edo muka je muka zauna, wato akwai kurakurai da yawa daga jam'iyyar APC, kurakurai na rashin jin daɗi. Ƙara dai a kotu tafi guda 20, wadda yanzu zuwan nan namu muke ta ƙoƙarin warware ta. Mun fahimta cewa ciyamomin fati guda 15 a cikin 18 ba sa tare da ɗan takararmu har satin nan, ba su ma san shi ba. Shugaban jam'iyyar APC na mazaɓa da ɗan takarar gwamnanmu na APC yanzu yake da shugaban jam'iyyar APC na local government sun kai ƙara ma yanzu cewa ba su san wannan ɗan takarar tamu ba. Abubuwa sun yi ɓacin da ya kai, amma alhamdulillahi mun ta bi, mun ta roƙa, mun ta kiran mutane, muna magana da su cewa su zo so a daidaita. Kuma mun gaya musu da mandate ɗin shugaban ƙasa da mandate ɗin jam'iyya muke magana. Kuma wannan yadda da amincewa da suka yi da mu, in mutum yana ta furfurta an masa kaza, an masa kaza, da na karanta masa ni abin da aka yi mu gani a cikin jam'iyyar kuma Sai ka ji mutum yana cewa kai, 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 kai. Sai a saurara tukunna mu ga me Allah zai yi. Allah cikin ikonsa, satin da muka je muka yi garu sauɗin da muka yi wa gwamnatin jihar, kwamishinoni yanzu wajen biyar, mutane da suka sauka daga matsayinsu a cikin wannan satin saboda magana da roƙonsu da ake yi sun fi 40 da wani abu. Amma wato mun yi kurakurai babu iyaka. To sa'ad da muka samu ta ƙarshe shine wato gwamnan ya gama ɗaukar cewa gwamna kun fa kunne. Gwamnan ya gama ɗauka cewa tunda ya zama gwamna to zai dawwama a gwamna har ƙarshen rayuwarsa. Na farko dai dukiyar ƙasar ya mai da ita daga shi sai wanda yake so. Ciyamomin local government ko motar hawa ba su da ita. Kwamishinonin nan in kaga halin da suke ciki ba magana. Kuma kai tsaye ringa kallon manyan 'yan jam'iyya, 'yan siyasa, yana gaya musu ba zai yi gwamnati da ku ba, 'yan siyasa barayi ne. Kama kasa samun da suwa yake shawara, manyan abokan shawararsa suna Legas. Ayyuka ba za ka san suwa ake bi manyan ayyuka ba, babu wani ɗan jam'iyya da yake jin daɗi. Saboda haka da yawa ƙofa suke nema ma su yi adawar. In ka ga wani aiki an yi, sai dai kamfanin ƙasashen waje. Ya mai da gwamnatin gwamnatinsa ce, gwagwarmayar da aka yi aka kafa shi ya ma manta da yadda aka yi ya shigo. To wannan abin ya bawa jam'iyyar APC dama a wannan jihar. Yana faɗa da sarkin garin, babban sarkin garin. Kasan su kuma babu sarkin da ke da ƙarfi a Najeriya kamar na Benin, kamar bauta masa ake yi. Ya yi ƙoƙarin yi musu sulhu sarkin garin da Oshiomhole, shi ya ƙi zuwa. Ga Oshiomhole ya zo aka ta jira, amma shi ya ce baya nan, ishe yana can yana golf irin bal ɗin nan. Ya rena kowa. Sanda aka zo zaɓe na wannan na 2019 nan da aka yi ya fice, yan takara sai wanda yake so, ga wanda mutane suke so, shi sai wanda yake so. Karewar ta 'yan majalisa muna da guda 24, duk APC ce ta ci zaɓen. Amma saboda a firamare guda 14 a cikinsu, 14 fa fafayo ba 'yan takararsa ba ne, ba a kaddamar da su a majalisar ba har zuwa yanzu. Aka je aka kaddamar da majalisar da mutum 10 kawai, da mutum 10 take aiki. Wa'annan ba su taɓa shiga kusa da majalisa ba ma, su 14 nan ba su taɓa matsawa ma kusa da majalisa ba, kuma jam'iyyarsa suka ci zaɓe. Kaddamar da majalisar ma da iya je kaddamar da ita da daddare da mutum shida. Daga baya aka tuno ina mutum huɗu suke, da ƙarfin tsaye aka je aka kamo su daga jeren wando, aka kawo su cikin majalisar da rigar bacci, suka zama su ne na 10. Aka kaddamar da majalisar, suka zaɓi sifika. Akan wannan kes wajen guda nawa ne mun zauna da 'yan majalisar nan, mu muka nemo su, mun zauna tare da su, sun gaya mana halin da suka shiga. To ka kwatanta ka gani, constituency guda 14 ta zaɓo mutane shekara guda da wani abu ba kamar rantsar da su ba, ba su kai bukatun majalisar al'ummar su gurin nan ba, su ba su samu wani abu da za su taimaki jam'iyyar ba. Ya za ka ce baka haɗa wa kanka rigima ba?
To amma honorable, duk
Impunity yanzu tsakani da Allah irin wannan ya kake zato? Duk da muka je mu fa yanzu, duk muka je muka haɗu da irin wannan 14n nan, wallahi tallahi ina gaya maka, idan kana so ran ina zuwa Abuja zan tsaya a cikinsu, su zo su da certificate of return ɗinsu da INEC ta basu, su ɗaga ka gansu a fili.
Abin da nake cewa, honorable,
Wannan fa a cikin tsaurara, wannan fa a cikin jam'iyyar APC ya yi shi. Lokacin da muke cewa akwai matsala a jam'iyyar APC, wasu suke cewa babu matsala. To wannan a cikin jam'iyyar APC ya yi irin wannan ta'addancin. Idan ba dan Allah ya kawo wannan irin kes ɗin ba, ya za ka yi ka san wannan har ma a ce gwamnan an tona masa asiri, abubuwa sun zo sun kasance a haka? Mun kirawo shugabannin jam'iyyar da ba sa tare da Adams Oshiomhole su 15, muna magana da su, ga wata can a gefe ta ki magana. Chairman ɗina ke nawa ne ya ce mata me yasa ita ta ki magana ne? Ta ce to ita me za ta ce, duk abin da za ta yi ta yi, ta ci nasara. Idan ana yanzu tunda an zo an yi sulhu, Kawai mu haɗa su da kwamitin su mai girma gwamna Ganduje da za su zo su ci gaba da yaƙin neman zaɓen su, za ta yi jam'iyyar. Muka ce, to ke me kike so a duniya? Ta ce, a to mun zauna, shugaban jam'iyya na da Adams Oshiomhole ya ce ba mu isa ba, ba a isa a yi komai da mu ba. Mu ɗin nan da kake kallon huwa da mu da shugabannin mazaɓar da kowa da kowa, muka sa shugaban mazaɓa ya ce ya kore shi, ya kori Adam Oshiomhole ɗin. Aka kawo na local government na tabbatar, aka kawo na jiha, shugaban jam'iyyar jiha ya ce ya tabbatar da koran nan. Kotu ta je ta ce ta tabbatar. Yau Buhari ya rushe kwamitin zartarwa. Shugaban mazaɓa ga can a gefe ya je shi ya rushe kwamitin zartaswa. Don a samu me? Don a samu zaman lafiya. Don haka Malam Baffayo, ina so ka sani cewa ko dai mu gaya wa kanmu gaskiya, to irin wannan kes ɗin yanzu su shugabannin jam'iyyar
A nan dai jihar ta Edo, maganar da nake shine ga jerin gwanon waɗansu matsaloli ka karanto wanda za su iya haifar da shi gwamna mai ci bakin jini a ga samun nasarar zaɓe da ke tafe idan Allah ya kai. Idan ka ɗauki waɗannan matsaloli ka ɗora su a sikeli, kuna tunanin zai rinjayi matsalolin da ake hangen jam'iyyar APC da shi?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kada ka manta cewa matsalar ba ta jihar Edo kaɗai ba.
Ai yanzu jihar Edo Allah ya taimaka, tunda ana cikin nutsuwa da sabon shugabanci, an yadda an gano wannan matsalolin kuma an ɗauko mu independent. Mu ɗinnan da aka ɗauko independent ne. Ina gaya
Ganin kun je gyara, amma wasu na ganin kamar ɓata ruwa ma aka yi.
Mu da muka je?
Musamman waɗanda ake ganin an tura domin neman nasarar jam'iyyar APC a jihar Edo ɗin nan.
Kamar suwa?
Abubuwan da suke faruwa waɗanda jam'iyyar PDP ta samu dama.
Kamar me?
Wajen abubuwa da suke faruwa wajen.
Sai ka gaya mun zan amsa. Sai ka gaya mun zan amsa. Sai ka gaya mun zan amsa.
Kwamiti da aka tura.
Wanne? Ai kwamiti biyu ne.
Maganganu da aka dinga.
Akwai na yaƙin neman zaɓe, akwai kuma na sulhu namu. Na yaƙin neman zaɓe ba ma su je su kaddamar da yaƙin neman zaɓen su ba tukunna. Mu ne yanzu muke share musu hanya. Menene nasu?
Kalamai da aka dinga samu tsakanin PDP da na APC.
To ai siyasa ce. Siyasa ce. Ƙarshe dai ka ce mai girma gwamna ya yi maganganu, gwamnan Kano ya yi maganganu, me kake so ya ce? Shikenan zan zo a matsayin sa na shugaban yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP a APC a jihar Edo, to ina kira gare ku yan PDP, shikenan ni ba zan zo jihar ba, ni ba zan yi komai ba, zama lafiya zan yi. Maganganu ne dole na siyasa za a yi su a siyasa.
Kashi sai aka ɓata igiya.
Ni na je ni jihar na gaya maka.
Honorable Kawu, ka sukwane filin gabaki ɗaya. Mu kalli tarin waɗannan matsaloli da ka gama zayyanawa jam'iyyar ka ta APC mai mulkin ƙasa ta tattara. Menene kake hangowa makomar jam'iyyar ka ta APC idan Allah ya 2023, sai mu nannaɗe saboda lokaci.
Har yanzu sai ka ɗauko Eh, ai mun nannaɗe yanzu a nan gurin, kafin in tashi zan sake ƙarasa topics ina awa ɗaya kusa ta. Har yanzu ban sauya daga abin da na faɗa lokacin da aka yi wa jam'iyyar APC rijista ba. Ina roƙon Baffayo ka sake sako wannan abin a wannan hirar ka rufe da shi su ji.
30 ga watan 7 shekarar 2013, wato rijistar da ta tabbatar da rushewar jam'iyyar ACN da jam'iyyar ANPP da kuma jam'iyyar CPC, wadda suka buƙaci haɗewa waje guda domin a tabbatar da jam'iyyar APC, wadda muka tattauna da Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila a lokacin yana wakilin Takai da Sumaila a zauren majalisar ƙasa, domin jin yadda suka samu kai biyo bayan samun rijista daga ita hukumar INEC akan tabbatar jam'iyyar APC.
To, da farko dai alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya nuna mana ƙarshen wannan kai da kawowa da ake wajen wata 8 muna yin abu ɗaya, sai yanzu Allah ya ƙarar da shi. Yanzu abin da ya rage shine ita hukumar zaɓe za ta ba mu certificate. Bayan ta ba mu certificate, su kuma shugabannin jam'iyyunmu guda uku za su miƙa mata certificate ɗin tsofin jam'iyyunmu guda uku. Daga rannan kuma shi kenan wayannan jam'iyyu ta ƙare. Yanzu kuma sai shirye-shiryen kafa shugabanni na jiha da kuma na ƙananan hukumomi. Ina ga shine abin da muke ciki yanzu.
Ta ina za ku kalli matsalar abin da ya shafi rabuwar kai da kullum ake ta magana a cikin wannan tafiya ta ku, cewar haɗin kanku shine zai iya tabbatar da nasara, wato sakamakon bukatu da suka janyo matsaloli a tafiyar a baya?
Ba ka yadda za ka yi sai dai addu'a, domin shi zalunci shine yake kawowa da rabuwar kai. A duk kukan da aka yi har aka zo aka kafa wannan jam'iyya ita ce shine abubuwa da suka yi ta faruwa a baya. Muna fata da addu'a da zaton in Allah yadda ba za a maimaita su ba, yadda har rabuwa za ta kasance tana da tasiri. Domin tun farko su ma jam'iyyun haka aka kafa su, aka yi ta munna da farin ciki. Daga baya kuma suka zo suka shiga suka zama abin da ba shi kenan ba. Kuma raba-raba ba za ka iya hana mutane ba. Duk gurin da aka ce ka ajiye mutum sama da ɗaya, to ai dole ka yi zaton irin wannan al'amari. Amma dai in Allah ya so ya yarda Za a bi hanyoyi waɗanda za a kauce wa irin waɗannan matsaloli.
To ya za ku yi kuma da ƙalubale na sojojin haya da aka ce akwai a tafiyan nan taku, waɗanda suke ƙoƙarin kawo mata naƙasu, musamman wajen yi wa PDP aiki, ya kasance burin ku bai cika ba na wannan manufa da kuke da ita kafa sabuwar gwamnati?
Kada ka yi zaton da wata haɗuwa ta mutanen kirki wanda ba za ka haɗu da mutane waɗanda suke kaiwa da kawowa ba. Hakan nan tarihi ya nuna tun daga farko har zuwa yanzu nan haka. Amma in Allah ya so ya da in kun tsaya a zuciyoyinku kun yadda cewa abin da kuke yi gaskiya ne, ko kuma ba ku ba da kowa ba, za su samu nasara ba. Shi shedan kullum a wajen alkhairi yake, ba a wajen aikin banza ba. Ya riga ya gama da inda yake gama.
Abin da tsetserar da wannan jam'iyyar shine adalci. Matukar ba mu canza yanda za mu zaɓi 'yan takara ba a matakai na zaɓe na cikin gida, to jam'iyyar APC sore a kowane mataki.
na cikin gida,
Matukar kuma jam'iyyar APC ta dogara da maguɗi za ta iya cin zaɓe, ba za ta yi abin da 'yan ƙasa suke so ba, nan ma jam'iyyar APC sore.
Yi sallama ga masu sauraro alabashi.
Assalamu alaikum, a tare ni.
Masu kallon mu da sauraron mu, kimanin sa'a guda kenan muna tattaunawa da tsohon wakilin ƙananan hukumomin Takai da Sumaila a zauren majalisar ƙasa, kuma tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin majalisar ƙasa, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila WR, wanda ya yi taza da tsifa dangane da irin gwagwarmayar da suka yi wajen kafa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. A madadinsa da hadiman gidansa gaba ɗaya kwata da ɗaukacin abokan aiki, Salisu Baffayo daga Freedom da Idris Muhammad Abdu daga Express Radio, Abdullahi Muhammad Wali daga Rahma Radio, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan kanka ba ne ba kawo, Allah ne ya yi ma nasibi. Ana kallon abu ga ƙyale ga wannan iko ne na Allah.
Bayan kanka ba ne ba kawo, Allah ne ya yi ma nasibi. Ana kallon abu ga a ƙyale ka, wannan iko ne na